Aka hana mutane na su tsaya gindin akwati su kare muradin ƙuri'ata. Ko kai da kanka Zaharaddin, a ce da kai talaka bai zaɓi Gudaji Kazaure ba, kai da kanka zaka tambayi kanka. Ba wai a Jigawa ba, ko a ina a Najeriya, a ce yau Gudaji Kazaure yana neman wani abu a gurin talaka, a ce talaka bai zaɓe shi ba, kai ma abin zai baka mamaki.
To, kafin ni bayyana mamaki na ko abin nan haka, idan da misali an ba da sakamakon nan kamar yadda kake zargin an tauye shi, da ƙuri'a nawa za ka lashe wannan zaɓe kai a hasashenka?
Aƙalla zan iya cin ƙuri'a 50,000 da wani abu ko 60.
To yanzu nawa aka ce ka ci?
4,000 aka rubuta mini ma. Na fuskanci gwamna na, na fuskanci cewar a zuciyarsa ba ɗan kishin talakan Najeriya ba ne ba. Baya kishin ɗaya daga ciki a Najeriya.
Gudaji Kazaure, ba mu da hujjar wannan zargin da kake wa shi gwamnanka na jihar Jigawa.
Kana da hujja mana, tun da gashi kana gani na faɗa maka duk da ƙaunar da nake mai da irin aikin da nake, ko dan aikin da nake wa Najeriya, ko wani ya zo ya ce da shi ya cire ni daga majalisa, ya yaƙe ni tun a firamare, ya ba da umarni lallai a yi delegate, kada a bani ko mutum ɗaya, kuma a tabbatar in an zo firamare ba a zaɓe ni ba, a cire ni. Ai idan ɗan kishin ƙasa ne, irin yaƙin da nake wa Najeriya da irin sadaukar da rayuwata da na yi akan talakawan Najeriya, in har yana kishin Najeriya, ya kamata ya kishin in koma majalisa in ci gaba da wannan aikin na talakawan Najeriya.
Anya ko ba mutanen mazaɓan nan ba, tunda kayi sau ɗaya, kayi sau biyu haka, sun ci to bari a ɗan samu sabuwar fuska ya je wakilce su a gwamnatin ƙasa.
Ai kai kanka Zaharaddini ka san maganar, in ana maganar talaka aka ce ga Gudaji Kazaure, in so dubu zan je majalisa, talakawa ina yi musu abin da suke buƙata, na kawo musu abubuwa na alheri, ina sadaukar da rayuwata wajen kare muradansu, ina kin tara kaina abin duniya. Kana kallo babu abin da ba a neme ni da shi ba domin a bani cin hanci, domin in rufe asirin wasu abubuwa da aka yi wa ƙasa illa. Na ƙi, na ji haushin a ce za a yi gwamnati ba talaka baya da iri na a majalisar tarayya. Ina baƙin ciki talakan Najeriya a ce ya rasa ni a majalisar tarayya. Wannan ne yake damuna, amma ba wai wani mukamin duniya. Wata rana ma mutuwa zan yi ba komi, amma ni abin da ke damuna, ni zan zo in tare al'umma yadda ko bayan raina ana mun addu'a.
Wannan na nufin cewa idan har a kotu ma baka samu nasara ba kenan zaka sake tsayawa takara, ba za ka yi ritaya daga siyasa ba.
Matuƙar ina da rai da lafiya, shekara 4 mai zuwa idan ban tsaya takarar gwamna ba, zan tsaya ta ɗan majalisar tarayya da izinin Ubangiji ko sanata. In kuma Allah ya mun liɗifi ma, in nemi shugaban ƙasan gaba ɗaya.
Masu bibiyar mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To tun bayan da aka yi zaɓen 'yan majalisun tarayya a ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata, a jama'a da dama suna ta tambaya shin ina ne Honorable Gudaji Kazaure ya shiga, kuma me ya faru da zaɓensa da ya tsaya a mazaɓar da ke a jihar Jigawa ta Najeriya. To tambayoyin da kuka ta aikowa da kuma da ma wasu suka ta bugo waya domin jin halin da Honorable Gudaji ke ciki, yasa DCL ta ga akwai buƙatar ta tuntuɓe shi, kuma muna godiya sosai da Honorable Gudaji ya ansa gayyatar mu.
Alhamdulillah, Zaharaddini.
To jama'a suna ta tambaya Honorable Gudaji ina ya shiga, kwana biyu an ji kai ɗib.
To alhamdulillah, ina nan gefe guda Zaharaddin. Ka san ita rayuwa kullum mutum idan yana yin abu domin Allah, ƙoƙari yake idan wani abu ya same shi ya ɗauki ƙaddara. Abin da na sani shine ina ƙoƙari iya ƙoƙarin da ya kamata, raina ne kaɗai ban bayar ba domin talaka, shi ma kuma na sadaukar da raina Domin in ga na fito da gaskiya, domin a inganta rayuwar al'umma, domin a samu sahihiyar gwamnati wadda za ta taimaka wa bayan Allah 'yan Najeriya wanda suke cikin damuwa da yanayi da buƙatar tallafi da taimako, kamar yadda muke gani a sauran ƙasashe da suka ci gaba a ƙasashen duniya. So wannan kishi ne yasa kaga muke ta up and down.
To, Honorable Gudaji, ka tsaya takarar ɗan majalisa a jam'iyyar ADC bayan da ka gaza samun tikiti a jam'iyyar APC, kuma kamar ana ganin wannan sakamako bai zo yadda ake so ba, an bayyana jam'iyyar APC a matsayin wadda ta yi nasarar wannan kujera. Shin me ya faru?
To, kamar yadda na gaya maka, shi gwamna Badaru ya sha alwashi sai ya cire Gudaji daga majalisa. Ban san abin da Gudaji ya masa ba a duniya. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, billahi, yadda nake ƙaunar ɗana da na haifa, yadda nake ƙaunar kaina da kaina, haka Allah ya jarrabe ni nake ƙaunar Badaru.
Wani da yake kallon bidiyon nan watakila ya ce, to ai gwamna Badaru shi ba shi ba ne ba wanda zai je zaɓe. Mutane sun yi zaɓe sun dangula wa jam'iyyar APC, kai kuma kana ADC, aka bayyana cewa APC ce ta samu nasara, ba wai gwamna Badaru ne ya hana ka samun nasara ba kamar yadda kake zargi.
Eh, to abin da ya faru shine, abin da ni nake zargi, ka gani, na farko shi ya cire ni. Mutane na suna so na, suna ƙaunata, ana kuka. Al'ummar Kazaure Roni Gwiwa 'Yan Kwashi suna kuka da hawayensu. Badaru ya cire ni daga APC. Ranar zaɓe ni abin da saka ji na zarge shi, ɗan takarata na gwamna na jam'iyyar ADC ya kirawo shi, ya ce mai ya zo ya bashi haɗin kai. Na dai ga hotunan su da shi da mai girma gwamna, inda suka yi hoto da ɗan takararmu na gwamna. To ban san abin da suka gaya mai ba, ya yi taro ya ce ai APC, ADC ta haɗe da ADC da APC, ana goye yana suna ya janye takararsa, ya mara wa APC baya. So ranar zaɓe, dab da zaɓe, sai ya aika wa INEC cewa duk katin agent da mutanenmu suka yi apply online, wanda shine shaidar da agent zai tsaya gindin akwati, sai ya sa aka kawo mishi duka katin, aka mai da su Dutse, ya riƙe su a hannunsa. Sai ya zamanto ranar zaɓe agent ɗina da za su tsaya gindin akwati ba su da wannan shaidar agent da za su sa su rataya na INEC. Saboda haka wannan ta sa aka hana mutane na su tsaya a kusan kashi 90% akwatunan. Aka hana mutane na su tsaya gindin akwati su kare muradin ƙuri'ata. Sannan ya riga ya ba da umarni, ciyamomi na local government na mulki da ciyamomi na jam'iyya, duk wanda aka gan shi ya zo ya taimaka mini, kowane irin mutum ne, an tsorata shi. In ma aikin gwamnati kake, an tsoratar da kai. Saboda haka
Amma Honorable Gudaji, jama'a a zahiri sun zaɓe ka ka sake wakiltar su a majalisar tarayya, ko kuwa dai ba a zaɓe ka ba, kai ne da kake zargin an tafka maguɗi?
Jama'a a zahiri sun zaɓe ni. Jama'a sun zaɓe ni, domin bayan an sanar da sakamako na garzaya da gudu na rubuta takarda, na kai wa kwamishina 'yan sanda na Jigawa, na kai wa shugaban zaɓe na Jigawa da shugaban SS na Jigawa da SS na local government na Kazaure da shi electoral officer, senior electoral officer da yake wakiltar Kazaure Roni Gwiwa 'Yan Kwashi, wanda shine na Kazaure. Na rubuta wa DPO na Kazaure da 'yan sanda da SS. Na kuma garzaya na tafi Abuja, na rubuta wa shi shugaban chairman na INEC na ƙasa cewar An tauye min hakkina, ƙuri'una da ya kamata a ƙirga, saboda babu wakilai na a gindin akwatuna. Haka aka tauye min haƙoƙina, duka ƙuri'una ba a ƙirga su ba. Aka yi rubutu, ba a ƙirga ƙuri'un nan daidai an rubuta abin da jama'a suka zaɓa ba. So wannan ne ta sa na rubuta ƙorafi. Bayan na ji shiru bayan sati 2, shine na kirawo lauyoyina, na ce a garzaya kotu domin kotu ta duba wannan ƙuri'un da aka kaɗa, a zo a duba, a sake duba kayan zaɓe, a yi mun adalci a gaban al'umma da komai, a sake dubawa, wanda Allah ya ba nasara kuma a bashi. Amma dai ba a yi mun adalci ba wajen tattara ƙuri'u a ƙirga da nawa, ba a yi mun ba gaskiya.
Honorable Gudaji, ɓaci shi wannan zargi da kake, kafin yanzu a wata tattaunawa da muka yi a baya ka ce baka je kotu ba da baka samu tikiti a takarar da ka nema a APC ba, saboda wani lokacin ka gwammaci ka fawwala ma Allah al'amarinka. To yanzu kuma ya aka ka nufi kotu?
Eh, abin da ya faru yanzu, jama'a ne hankalinsu ya tashi. Idan ka je Kazaure, duk mutumin da ya san Kazaure, yadda ka san an yi mutuwa tun daga ran da aka ce an kada ni. Masarautar Kazaure ta yi tsit, inda ka san an yi mutuwa, kowa yana jimami. Wannan ta sa da zaɓen gwamna ya zo, mutanen Kazaure suka yi fishi, duk da mun ce su zaɓi APC ɗin su yi musu alfarma, amma suka yi fushi, suka yi fushi. Wallahi duk cikin garin Kazaure, akwati, duk akwatunan da ke mazaɓu huɗu da ke cikin garin Kazaure, gabas, yamma, arewa da kanti, ina ji bai fi akwati biyu APC ta ci ba cikin akwati kusan 100. Ban taɓa ganin yadda mutane suka nuna min kishi irin yadda mutanen Kazaure suke kuka, suna baƙin ciki, suna ganin an ƙwace musu mandate ɗan majalisar da yake taimaka musu. Zaradini, kamar yadda na taɓa faɗa, ban taɓa aje ko kwabo ba a duk abin da nake samu. Duk watan duniya aƙalla ban ba mutum kuɗi ba, in ba mutum 500 zuwa 400. Tun daga ran da aka zaɓe ni, albashi na, billahi lazi la ilaha illa huwa, bai taɓa wuce kwana 15 ba. Da allowance ɗina da salary na, duk ƙarshen wata sai kaga account ɗina bai fi 20,000, 30,000 ba, na raba wa al'umma.
Amma honorable, wasu za su iya cewa kamar duk waɗannan abubuwan da ka lissafa, kamar a zahiri mutanen mazaɓarka kenan suna ce maka mun gode sosai da abin da kai mana, ka dawo gida, shi yasa a zahiri ba su zaɓe ka ba, kuma aka nuna cewa ba kai ne kai nasara a wannan kujera ba.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai wuraren da da dama na ci zaɓe, amma saboda babu wakilai na a wurin, haka aka nannaɗe ballot paper nan, aka cusa ta, aka rubuta abin da aka ga dama, aka zo aka sanar, wanda wannan ne yasa na tafi kotu. Amma ni na san ko kai da kanka Zaharaddin, a ce da kai talaka bai zaɓi Gudaji Kazaure ba, kai da kanka zaka tambayi kanka. Ba wai a Jigawa ba, ko a ina a Najeriya, a ce yau Gudaji Kazaure yana neman wani abu a gurin talaka, a ce talaka bai zaɓe shi ba, kai ma abin zai baka mamaki.
To, kafin ni bayyana mamaki na ko abin nan haka, idan da misali an ba da sakamakon nan kamar yadda kake zargin an tauye shi, da ƙuri'a nawa za ka lashe wannan zaɓe kai a hasashenka?
Aƙalla zan iya cin ƙuri'a 50,000 da wani abu ko 60.
To yanzu nawa aka ce ka ci?
4,000 aka rubuta mini ma, inda za ka san rubutu ne, 4,000. Akwai mazaɓa guda ɗaya a 'Yan Kwashi local government, akwai akwati guda ɗaya da na samu ƙuri'a 370, akwati ƙwaya ɗaya. Amma da aka kawo collation na local government na 'Yan Kwashi gaba ɗaya, 215 vote aka samu a 'Yan Kwashi, 215 gaba ɗaya local government ɗin, wanda a mazaɓa ɗaya akwai result gashi a hannu a rubuce, inda na samu ƙuri'a 300 da wani abu.
Honorable, wani zai ce Zai ce anya ko ba mutanen mazaɓan nan ba, tunda kayi sau ɗaya, kayi sau biyu haka sun ci, to bari a ɗan samu sabuwar fuska ya je wakilce su a gwamnatin ƙasa.
Ai kai kanka Zaharaddini ka san maganar, in ana maganar talaka aka ce ga Gudaji Kazaure, in so dubu zan je majalisa, talakawa ina yi musu abin da suke buƙata, na kawo musu abubuwa na alheri, ina sadaukar da rayuwata wajen kare muradansu, ina kin tara wa kaina abin duniya. Kana kallo babu abin da ba a neme ni da shi ba domin a bani cin hanci, domin in rufe asirin wasu abubuwa da aka yi wa ƙasa illa na ƙi.
Yanzu Honorable Gudaji, ka tafi kotu, wane ƙwarin gwiwa kake da shi?
Ina da tabbacin in dai kotu ta yi min adalci, kuma hukumar zaɓe ta yi adalci, ta wa al'ummar Najeriya adalci da talakawan Najeriya, domin ba ta kaina nake ba ni. Ni ina da kasuwanci na, ina da harkokina, dama ban dogara da rep ba. Yanzu nake faɗa maka duk abin da na samu na albashi da allowance al'umma nake rabawa, bai taɓa kwana 15 ban raba wa mutane ba. Ban taɓa aje ko kwabo ba da sunan yau gashi na samu wani abu a majalisa na aje don gobe, ban taɓa aje ko naira ɗaya ba. Wannan Allah ya san haka, shaida ne kuma Ubangijin da ya halicce ni. Amma ina duba al'umma da nake kare muradinsu. Abubuwa da yawa an zo da su a majalisa, da wanda ya fito fili da wanda bai fito fili ba, wanda na kalubalanta, wanda na zo na hana ƙudirin, wanda wani abun ma in za a kawo shakka ta ake a majalisar. So wannan abun ya sa na ji haushin a ce za a yi gwamnati ba talaka baya da iri na a majalisar tarayya. Ina baƙin ciki talakan Najeriya a ce ya rasa ni a majalisar tarayya. Wannan ne yake damuna, amma ba wai wani mukamin duniya. Wata rana ma mutuwa zan yi ba komi, amma ni abin da ke damuna, ni zan zo in tare al'umma yadda ko bayan raina ana mun addu'a. Ni shine ya dame ni. Saboda haka ina sa ran kotu za ta dawo mun da kujerata da izinin Ubangiji.
To, Honorable Gudaji, bari mu duba wani abu. Shin kamar bacin kai ma da ka samu tangarɗa a wannan zaɓe, akasarin waɗanda suka samu tangarɗa suka faɗi a zaɓe za ka ji suna cewa an musu maguɗi ne kamar yadda kake faɗi yanzu. Shin me yasa ne a siyasar Najeriya duk idan an kada mutum haka bai cika yarda da sakamakon zaɓe ba?
Eh to, mafi yawanci in ka ji an yi complain, babu kira, ba abin da zai ci gawayi. In ka ga an yi ƙorafi, mutum ya ga almundahana an mai ba daidai. Kamar ni yanzu, ko a mafarki a ce ma Kazaure mahaifata, cikin garin Kazaure da kanti akwato wajen 100, a ce wani mutum ya zo suruza window ya shigo Kazaure, ba haifaffen Kazaure ba, a ce wannan mutum ya zo wai ya cinye duka akwatunan cikin garin Kazaure, ban ci ko ɗaya ba. Wannan abun alfa duk ba mutumin da zaka gaya haka a Kazaure yadda magana ta gaskiya.
Amma baka ganin kamar saboda jam'iyyar da ka ɗauka ne mutane ba su santa ba, tunda ka bar APC ka shiga wata jam'iyya da ba a santa ba, wannan bai zama babban hujjar samun tangarɗa da kai a zaɓen nan ba?
Mutane sun ƙoƙari, na yi ƙoƙarin tallatar da jam'iyyata, na kuma yi ƙoƙari a rediyo da takardu da ko ina da duk wata kafa da za a sanar da al'umma ga jam'iyyar da na koma ta ADC mai musabaha, an sanar da mutane. Kuma mutane sun zaɓe ni, sun min halacci.
Ba kai kaɗai ba, akwai 'yan takara da suka yi takarar shugaban ƙasa, takarar majalisar tarayya, sanatoci da gwamnoni da suka yi kamar kai, da su ma suka yi kuma ba su samu nasara a wannan zaɓe ba, hukumar zaɓe ta ce ba su ci zaɓe ba. Da kai da su, wani irin darasi za ku koya daga irin abubuwan nan da suka faru a zaɓen nan da ya gabata?
Darasi na farko, na fuskanci gwamna na Jigawa wanda yake ba da daɗewa ba, nan da 'yan kwanaki shi ma zai sauka. Na fuskanci cewar a zuciyarsa ba ɗan kishin talakan Najeriya ba ne ba, baya kishin ɗaya daga ciki a Najeriya.
Kafin mu je na biyun, Gudaji Kazaure, ba mu da hujjar wannan zargin da kake wa shi gwamnanka na jihar Jigawa.
Kana da hujja mana, tun da gashi kana gani na faɗa maka duk da ƙaunar da nake mai da irin aikin da nake, ko dan aikin da nake wa Najeriya, ko wani ya zo ya ce da shi ya cire ni daga majalisa, ya yaƙe ni tun a firamare, ya ba da umarni lallai a yi delegate, kada a bani ko mutum ɗaya, kuma a tabbatar in an zo firamare ba a zaɓe ni ba a cire ni. Ai idan ɗan kishin ƙasa ne, irin yaƙin da nake wa Najeriya da irin sadaukar da rayuwata da na yi akan talakawan Najeriya, in har yana kishin Najeriya, ya kamata ya kishin in koma majalisa in ci gaba da wannan aikin na talakawan Najeriya.
To ka ce guda biyu ne, to kuma wanne darasi ne na gaba da ka koya?
So darasin da na fuskanta na biyu shine wanda kake ƙauna tsakaninka da Allah ka taimake shi, ba shine zai taimake ka ba, kuma ba shine zai zo ya goyi bayan ka ba, kuma ba shine zai taimake ka ba ran da kai kake da buƙatar taimakon.
Duk lokacin da ya kasance wani mai mulki ko wani mai takara ko abin nan haka, irin kamar zaɓe gardama haka, zaka ga ana zargin makusanta suna kaucewa haka su ba mutum wuri. Kamar kai, cikin mutanen da da kuke aiki da su haka a baya, cikin abokan aikinka, akwai wani wanda kake ganin cewa mutane sun fara zaizayewa saboda sun ga alamun cewa ba za ka maimaita wannan kujera ba?
To abin da ya faru, mafi yawanci ni mutane na kowa nawa ne, kuma ban ware wani mutum na fifita shi akan wani ba. Ina da wakilai dai da in wani sako ko wani abu za a ba wani, tunda ni na yi nisa ina Abuja, su nake wakiltawa su ba mutane. Babu wani mutum da ya rabu da ni ko ya tafi ya banni. Duk mutumin da kaga ya tafi ya banni, wataƙila wani abu yake sa ran zan bashi. Ni kuma tun daga ran da na zama ɗan majalisa, daga albashi na sai salari na, babu wani mutum da ya taɓa zuwa ya bani ₦10 miliyan ko ya min hanya na same ta, in ban da albashi na da salari na. So wani zai kaga ya zo ya nemi in bashi wasu kuɗi maƙudai ko in bashi jari, yana ganin ɗan majalisa ne ni, in na iya yi fishi. In dai ba irin wannan ba, babu wani mutum da ya rabu da ni.
Wannan tattaunawar ba muna yin ta ba domin kai kaɗai, saboda ba kai kaɗai ne baka samu ka wuce a wannan sakamako da aka nuna ba. Wataƙila wani wanda shi ma bai yi nasara a zaɓe ba yana sauraron mu, kamar shi kuma wataƙila waɗanda suke bin sa sun fara kauce masa haka. Wani ƙila gwamna ne, ana cewa daga mutum ya sauka gwamnati za a fara kauce masa. Kamar wace irin shawara za ka ba wa irin waɗannan mutanen domin su rayuwarsu ba tare da sun sa damuwa ba?
Yau ni dai na farko abin da ke faruwa shine abin da zaka ga har na tafi kotu, ni ina da yaƙinin an mun rashin adalci ne. Na tabbata da a ce al'umma ba su zaɓe ni ba, kuma ba a yi almundahana a zaɓe ba, wallahi babu kotun da zan yi. Da na san ba a zaɓe ni ba zan haƙura, da na san mutane ba sa tare da ni zan haƙura. Amma na tafi kotu ne saboda na tabbata an mun rashin adalci. Ni shine dalili na. So na sha bamban da wasu gaskiya. Wasu ba a zaɓe su ba ne kuma suke damuwa, amma ni ina da yaƙinin al'ummata suna tare da ni. Almundahana aka yi mun shaida na tafi kotu. Abu ɗaya kenan. Abu na biyu, maganar da kai ta tawakkali, Allah shi ke ba da mulki, Zaharaddini shi ke karɓa. Kuma duk mutumin da ke da hankali, yake da nutsuwa, ya san rayuwa, ya san mutuwa, ba zai damu ba dan ya faɗi zaɓe ko don mutane sun guje shi. Abu guda ne kawai zan ba da shawara: duk mutumin da yake tare da al'umma, makabartu, filin gonaki, raba rikici, gyaran masallatai, ginin rijiyoyi, tallafin makarantu, taimakon al'umma ta kowane ɓangare mutum da yake yi, kada mutum ya daina don ya faɗi zaɓe.
Wannan na nufin cewa idan har a kotu ma baka samu nasara ba kenan zaka sake tsayawa takara, ba za ka yi ritaya daga siyasa ba.
Babu abu, tunda na riga na shiga siyasa, kuma ita ce hanya da zaka samu madafun iko ka taimaki al'umma, kuma buri na in taimaki al'umma, ba zan yi ritaya ba matuƙar ina da rai da lafiya. Shekara 4 mai zuwa idan ban tsaya takarar gwamna ba, zan tsaya ta ɗan majalisar tarayya da izinin Ubangiji ko sanata. In kuma Allah ya mun liɗifi ma, in nemi shugaban ƙasan gaba ɗaya.
Saboda ina da yaƙinin da takarar shugaban ƙasa na yau a Najeriya, talakawan Najeriya, wannan ƙuri'a miliyan 7, 8 da na ga an ci zaɓe da ita, ina ganin al'ummar da za su zaɓe ni sun fi miliyan 10.